Suwaye ɓangaren Malam Usman? Suwaye ɓangaren Malam Usman? Ɗaya, biyu, sai wa? Yana uku, sai wa? Sai huɗu, sai kai ma shi ɗaya.
Amma an kasa sai ka ɗan
biyu, uku, huɗu. Ga masu rikodi. Ya yi haka?
Yayi.
To amma kamar kai naka sun ɗan fiyawa mutane. Eh.
Eh, sun bi.
A'a, ɗaya, biyu, uku,
Ya fi.
Wannan waye a tsakiya?
Na tsakiya ba.
Eh?
Su biyar.
Ku biyar ne. Kuma nan ai ku biyar ya kamata ku zama ko ɗaya, biyu, uku.
Eh, kuna da buƙatar ƙarin mutum.
A ku shida ne, bai mun ƙaro wani ɗan riƙe mana.
Bari mu ƙara. Bari ne ƙara.
Ai ban da su a
Wannan.
Banda malam da alƙali. Ai ba ruwan mu, ƴan jarida ne.
Haka Mahmud. Media za ka media.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Media.
Biyar. Ko kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu sai su ƙaru.
Yau za ku yi magana.
Wane ne? Abul Abbasi. Da masa magana wai mutum ɗaya za a ba dai mutane a wajen nan ko?
Ba mutane.
Shiru ne.
Abul Abbasi, turo mutum ɗaya wai. Mutum ɗaya za a kira ku.
Akramaka Allah, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina da shawara.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Komanda Abba Baban Digon Maza.
Ah, wannan.
Ni shawarar da zan bayar akan wannan. Tunda an ce abu ne na addini kuma hujjoji ne daga Allah da manzon Allah da littafin Alkur'ani mai girma da hadisi. To dan Allah dan Annabi, idan an gama wannan abu, duk inda fahimta ta kai ta irin jari, dan Allah tsakanin Malam Usman da Malam Shehi, kada wani daga cikinsu ya je ya ɗauki lasifika ya yi zage-zage saboda magoya baya.
Muna ma ba ma zagi.
Kun fahimta? Idan Shehi ya ɗau lasifika ya yi zage-zage cewar ya yi nasara, magoya baya za su tunzura.
Ma yana da magana. Yana da magana.
Idan Malam Usman ya ɗauki lasifika ya yi zage-zage ya ce ya yi nasara, to dukkansu su gane cewa nasarar ta Allah ce, kuma su gaya magoya bayan su a lasifika cewar an yi wa Allah da manzon Allah aiki kuma sako ya isa. Wannan ni shine shawarar da zan bayar. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ji tsoron Allah. Wannan abu da kuka yi.
Yanzu ɓangaren wa za a ƙaro mutum da?
Malam Usman.
A gashi nan shi zai nuna muku da
Na nuna muku. Shi ne, eh, mutum ɗaya.
Ba fara ba wani.
Eh, to.
Kamar yadda ya faɗa, wallahi na ji daɗin magana. Idan aka gama tattaunawa, kaga Allah ina tashi majalisi da Allah ina tashi majalisi da tun za a sanya wannan abu da Allah ka yanzu ana yi a live ko ana yi a live, kuma za a bayan an gama za a ɗauko. Ina roƙon sa kamar yadda wanda yake daga ɓangaren sai dan girman Allah, kada wani daga nan zuwa inda dama zai iya ci gaba da magana shi akan hadisi, amma inda dama abin da ya shafi tattauna, saboda gaskiya kamar yadda malam faɗa, za ta haifar da yamutsi mara misaltuwa, wanda abin da aka yi ta guda kenan wajen ayyana.
Ni ma an gama yana da magana.
Da Allah muna neman alfarma gaskiya.
Shawara ce.
Wallahi wannan shawarar ta sa ta yi. Da Allah in mun tsaya majalisi kada mu tattauna a kanta, kuma ko da wani ne zai mana tambaya ko ya ta hura mu akan cewa, saboda dukkan mu yanzu ana da ɗan uwa suna da ilimi na fahimta, kana ko isara kai zuwa ga abin za a fahimta. Yawwa, da Allah a majalisi.
Abin da ɗan waye faɗa.
Yawa, ni ma ina da magana ni ma.
Allah, kada kawai mutum bayan an tashi sauri ya ce zai yi wata magana a kan wannan tattaunawa. Tunda dai already an riga an haska ta. Ba wani
Yawwa.
Yanzu biyar daidai.
Al'umma za su yi.
Me kake so?
Yawa, ni magana ta dama mu daga ɓangaren mu da muka mayar da daga ɓangaren mu da muka mayar da magana, dama ba zagi a ciki, ba cin mutunci. Dama a farko ne aka samu wannan. Dan haka dama mu ban
Insha Allah.
Idan ka zo da wannan maganar, mu ma muna da irin wannan gabar. Yawwa. In dai ka zo da wannan maganar, muna da irin ta. Ka gane, eh, ai abin da ya zo da shi ya sauka daga kan ka'ida. Abin da ya faɗa muna da shi ya fi 100.
Shi fa shi gane baya cikin waɗanda
Abin da ya faɗa irinsa muna da shi ya fi 100.
Ibrahim, Za ka fita daga gurin nan.
Shi ya sauka daga kan ka'ida.
Ya aikinka.
Allah, za ka fita daga gurin nan.
Aikin Allah ka zo yi ba.
Yan hayaniya Yanzu maganar da wancan ya faɗa ai magana ce ta hankali.
Kai da ka zo aikin Allah.
Me abun ta da hankali a cikin wannan magana?
Kai da ka zo aikin Allah.
In kana da irin ta dubu sowa, me za ta yi?
To.
So haka kar wani ya sa baki a cikin da abin da suka faɗa kawai mu ji su.
Al'umma su yi hukunci, kar wani ya sa baki, kada kai magana wani ya ce zai yi.
Shi sa aka ba da damar shawara, amma ko wani da Allah Za su yi.
A lokacin kada wani ya yi tafi.
Yes.
Kada wani ya mana tafi, kada wani ya mana tafi. Ku kula da lokaci. Duk wanda ya minti 10 da Allah sai ku ɗauko hannu.
Insha Allah.
Wanda ya minti 10 sai ya ɗauko hannu.
Ba ba mana ta.
In dai minti 10 ce.
Eh, ai ga mu nan mu huɗu ma za mu yi.
Kenan sai ku kula da lokaci, ƙarfe nawa mutum ya fara. Kai ko dan Allah ku lazumci kawai da an daga maka hannu lokacin kai. Ina kararruwa ne a ofis ne? Ba ku da kararruwa ne? A akwai kararruwa da Allah samu inda kararruwa ana yi.
Ai kawai a daga hannu.
A ce Maulana ya zo ya ba mu ita.
Ai ba ta nan.
Amma zaɓi masu ɗaga hannu kawai, wani kuma ya zuzuke lokutan.
Amma za su fara, za mu shigar da lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka don tattaunawa ta ilimi a tsakanin waɗansu bujimai mawaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsakanin ɗan uwa Sayyidi Malam Usman da ɗan uwansa Sayyidi Malam Tajul Izzi, da an neme mu mu zo don mu mushahadar wannan zama da za a yi a tsakaninsu. Ba zama ne na faɗa ko zama ne na ƙure a cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. A zama ne da za a yi akan wata matsala wanda dama musulunci ya gaji irin waɗannan abubuwan. Idan abu ya taso, malamai sukan yi rubuce-rubuce a tsakaninsu, wasu malaman sukan yi faɗi in faɗa a tsakaninsu. Idan wata matsala ta ilimi ta taso a fagen da suke yi, wanda kowanne a cikinsu sha'iri ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewar ga wata fahimtarsa a kai, to ba laifi ba ne dan a zo a zauna kuma kowa ya yi ardin dalilansa ko hujjarsa a cikin matafiyar da yake kai ko kuma abin da ya fahimta dangane da wannan matsala. Yan wannan matsala matsala ce sananniya wanda mun sha ji tsakanin ɗan'uwa Malam Usman cewa wannan hadisi akan sayyidina, hadisin Sayyidina Jabir dan Abdullahi, cewa wannan hadisi ba hadisi ne tabbatacce ba, ko kuma ma ba hadisi ne wanda yake akwai shi ba. Shi kuma ɗan uwa Malam Tajul Izzi yana ganin cewa hadisi ne tabbatacce kuma akwai wannan hadisin, wataƙila kowanne yana da dalilai da hujjoji da zai bayani. To waɗanda ba su sani ba, shi wannan hadisi hadisi ne wanda aka nasabta shi ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Jabir al-Ansari, ɗaya daga cikin hadimai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma Allah ya ba shi tsawon rai, sannan kuma ya rawaici hadisai da dama a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan yana ɗaya daga cikin sahabban da suka rawaici hadisi sama da 1000 a wajen manzon Allah. Shi kadai ya rawaici hadisai fiye da hadisi 1000 a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka wannan yana ɗaya daga maganganun da ake cewa daga wajensa ne, shine hadisin wato ainihin haske daga hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nura nabiyika, ko kuma awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nuri, da dai yadda yanayin hadisin ya zo. To hadisi ne wanda ake nasabta shi ga Sayyidina Jabir, wanda dan uwa Sayyidina Malam Usman yana ganin cewa wannan hadisin babu shi, dan uwa Malam Tajul Izzi yana ganin cewa hadisi ne tabbatacce. Ba ana magana akan shi kansa sahabin ba ne, ana magana ne kurum akan nassin wannan hadisin, domin shi sahabin akwai shi tabbatacce ne, bari ma Bukhari da Muslim sun fitar da hadisansa. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisansa. Buhari shi kadai yana da hadisansa, Muslim shi kadai yana da hadisansa da ya rawaita. Saboda haka sahabi ne tabbatacce, babu magana a kansa. Wannan maganar da ake magana a kanta ita ce. To muna da doka da muka sa a wannan zama, ba zama ne na ƙura ba, da ni da ɗan uwana Sayyidi Malam Ali, a cewar kowa a cikinsu za mu ba shi dama ya minti 10 ya kawo hujjojinsa da dalilansa. To sannan za mu ƙara ba wa kowa minti 5 5 a cikinsu ya ƙara ba da hujjojinsa da dalilansa. Idan hali ya kama, to kuma za mu bar wa wajen sa'a ga 'yan uwa masu saurare, an ji dai hujjar kowa, an ji kuma dalilan kowa. Wannan shine abin da muka ittifaki a kai.
Kuma kowannen su ya lazimtu da wannan tsari da muka ce a yi shi akan haka, domin ba zama ne na ƙura ba, zama ne na ƙarawa juna sani da kuma fahimta. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa alkhairi a cikin wannan zama, Allah kuma ya haska mana daidai, ya kuma ba mu ikon karɓar wannan daidan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna jan hankali gare su dukkaninsu, kowa ya musu shaida da cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a kyakkyawan zatonmu kowa ƙoƙari yake yi ya ga yayi difa'i ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba magana ce ta rigima, ba magana ce ta tada hankali ba. Yasa muka keɓance wannan guri kuma suka neme mu mu zo mu gani yadda za a yi abin, ba wai dan mu hukunci ko mu yanke final magana akan abin da suka yi ba. Muna fata Allah ya sanya alkhairi a cikin zaman, Allah ya sa mana albarka. To yawa wannan hadisi kamar yadda aka ji daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi ne, yadda ake faɗa cewa ɗaya daga cikin ƴan uwa yana cewa bai inganta ba, ɗaya yana cewa hadisin akwai shi. Saboda haka za mu ji ta bakin ɗan uwa sai Malam Usman, wanda yake ganin cewa wannan maganar ta zama mashahuriya, babu ita. Sai kuma mu ji ɗan uwa ya ce mana cewa wannan abin da ya kore, a'a, akwai shi. Sai kuma mu gani sake ba su su yi dauraya. Sai Malam Usman, da dukkan girmamawa muna baka dama, ga kanan ga yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna sauraron ka, ai mana bayani akan wannan hadisin da yanda aka fahimce shi.
Malam shi ya fara.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
سيدنا مولانا نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام. اللهم زدنا إيمانا وتسليما وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda alai suke bayanai kamar hadisi farko, wani hadisi ga shi cikin Faidul Ahmadi, wani ba cikin ɗaya daga littattafan wato a wanda ake itimadi da su a cikin musulunci, ma'ana littafi ne wanda kulasa, ma'ana cirowa aka yi daga wasu gurare, cirowa aka yi daga wasu littattafai. Shi na abu da farko yana cewa an sayyidina Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala: قلت يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أخبرني أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال، أنا جابر ya tambayi manzon Allah su salama, ya annabi, wani labari wa Allah ya fara, me Allah ya fara halitta kafin komai? Qala, manzon Allah ce da shi: khalaqa Allah ta'ala qabla al-ashya'i nur nabiyika ya Jabir. Sai ce min nuri, daga haskensa. Wannan gabar na gama karanta hadisi ko kuma karanta min nuri, wannan shi ne fitina ta farko wacce ta rikita, ma'ana ta zama da cewa babu wata aya da ta nuna da irin cewa an ciraci hasken manzon Allah cikin hasken Allah ko kuma daga hasken Allah. فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث يشاء وحيث شاء الله تعالى، ولم يكن في ذلك الوقت لوح ولا قلم ولا جنة ولا نار ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا الشمس ولا القمر ولا جني ولا إنسي. فلما أراد الله عز وجل أن يخلق الخلق، yayin da Allah ya nufi a lokacin ba komai, ba duk wani halittu da nesa ba, yayin da Allah ya nufi ya halicci halittu, sai hadisi ya cewa fa qasama zalika nura arba'ata ajza'i, sai Allah ya raba hasken nan gida huɗu. Kago fa Faja'ala min al-juz' al-awwal al-qalam, sai Allah ya halicci alƙalami daga juz'in farko. Wasani al-lawha, na biyu sai aka halicci allo. Wasalis al-arsha, na uku aka halicci al'arshi. Sun sai ɗaya kira sun makasama juz'in rabi, shi wannan kashi ɗaya sai aka raba shi gida huɗu, ila arba'atu ajza'in, zuwa gida huɗu. Fakalaka min al-awwal, sai aka halitta daga kashin farko hamalatul arshi, mala'ikun da suka ɗauki al'arshi. Wa min as-sani al-kursi, daga biyu na biyu aka yi kujera wacce Allah ya cewa wasu a kursi wasu sama'a wal ard. Wa min as-salis, daga nan kuma baqi mala'ika, sauran mala'ika kun halicci hamalatul arshi, kuma baqi mala'ika, sauran mala'iku da suke yin ayyuka da Allah ya musu umarni, sai aka halicce su da nan kashi. Wa min al-qato, kaji sai an ƙara raba wannan gida huɗu. Min al-awwal, na farko sai aka samawati. Wa min as-sani sai aka al-ardin, aka kasai baki ɗaya. Wa min as-salis, na uku aljanna wan nar, da haske ɗaya. Sai ɗaya ƙara rabuwa. Sun makasama juz'ur rabi arba'ati ajza'i, sai aka yi raba wannan shi ma gida huɗu. Fa khalaqa min al-awwali nur al-absar ko nur absar al-mu'minin, hasken maganin mu'mini. Wa min as-sani, juz'i na biyu da aka raba shi ma sai aka mai sai aka nur qulubihim, hasken zukatan mu'mini. Wa huwa ma'rifatun billah, shine sanin Allah, ilimin sanin Allah. Wa min as-salis, sai aka daga na uku kuma sai aka yi nurul alsinati, hasken da suke cikin harasa. Nur alsinatihim, zaji an yi rubutun kamar da daidai ba. Nur alsinatihim, hasken harasan mu'mini. Wa huwa tauhid, shine abin da suke faɗa na tauhidi, kada ta Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisi na farko da aka fara faɗa shi, shine ma'ana hadisin yanda yake. To abin da rikita da ke cikin wannan hadisi, sai mu duba mu gani. Duk wanda yake cewa akwai hadisin nan, za ga da yawa, za ga a cikin sufaye. Na tabbata mai jayayya kan cewa eh, ya tabbata hadisin akwai shi, na san bai kai Suyuɗi ba kuma bai kai Gumari ba, amma mai Gumari ya faɗa akan hadisin. Saboda zana maganar magabata ake ɗaukowa, ba magana ta za a ɗauka ko ta. To ba ni na fara rubuce shi ba, wanda ya fara rubucewa Imam Suyuɗi. Imam Suyuɗi cewa yi makala Imam Suyuɗi fil Hawi fil Fatawi, a cikin littafin Sahawi fil Fatawi, sai ce laisa lahu isnadun yu'tamadu alayh. Wannan hadisin kaf kwata kwata ba shi da isnadi da za a iya dogaro ma a tabbata a ce akwai hadisi. Haka wannan shi ke nuna babu shi. Suyuɗi ya yi gaskiya, Suyuɗi ya yi gaskiya. Dan hadisi da rakaka irin wannan baya tabbata a ce magana annabi ce. Duk magana da ka ji ta da rakaka, wallahi ba ta manzo Allah ba ce. Magana rakaka ma ba ni ya faɗa ba, magabata ne suka faɗa. A sai ƙara cewa wa huwa hadisun mawdu'un. Suyuɗi kenan. Na ga magana ta mata zo ƙarshe tuna abokin mujadala sufi ne, amma ga shugaban sufaye can tun kan Shehu Tijjani, Suyuɗi ya riga zuwa, ya ce hadisun mawdu'un. Kuma shi Suyuɗi ɗin nan mujtahid, ya kai matsayin mujtahidi, ya ce hadisi ne mawdu'i, ma'ana tatsuniya ne, ƙarya ne, babu shi, ƙage ne. Wani magana Suyuɗi ne. Ya ƙara wata magana a kai. Kaga magana biyu ko? Ya ce laisa lahu isnadun yu'tamadu bihi, ya ce wa huwa hadisun mawdu'un, biyu duka a cikin Hawi. Sai ce fal jumlatu hadis, fal jumlatu, abin da za a ɗauka jumla na ma'anoni ko na maganganu akan wannan hadisi, sai ce fal hadisu munkarun. Sai wannan hadisi a wajen malaman ilimin duniya kaf munkari ne, bai cancanta ma ka dinga ba da labarinsa ba a matsayin sunansa ilimi. Ya kara kuma cewa mawdu'un, kaga ya kara mai mawdu'i a bigire da sai ce wala asala lahu fi shay'in min kutubis sunna. Yace ba shi da Asali kaf a cikin littattafan sunna. In aka ce littattafan sunna, za ka yi cewa kutubu sitta gaba ɗaya, littattafan nan gaba ɗaya babu wani hadisi a ciki. Littattafan da musulmai suka ɗauka a matsayin bayan Qur'ani su ake sawa gaba, ba ka ba shi da asali. Wannan ya zo cikin Hawi lil Fatawi a mujalladi na 1, shafi na 325. Shi kuma Gumari cewa yi, idan kai mai yabo ne ma ka ɗauka a matsayin shi hadisin yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma har kake gina yabon Annabi a kai, sai ce wala yakunu madhuhu alaihi salatu wassalamu shafi'an lahu. Shi mai yabon Annabi da wannan hadisi, to yabon Annabin ba zai zama masa sanadiyar ceto ba, da domin shi yabon an gina shi ne fil kazbi alaihi sallallahu alaihi wasallam, an gina shi ne akan ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ce illa an ya tuba, har sai in ya tuba. Lokaci yayi da haka, illa an ya tuba, sai in ya tuba. Da haka shi shehi in Allah ya sa ya rasa wata hujja, to illa an ya tuba, da sauran wanda suka fahimci cewa hadisin hadisi ne, sai an tuba. Wassalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Yan uwa, gashi mun saurari dan uwa Malam Usman ya yi mana bayani akan yadda hadisin yake da kuma yadda malamai suka rushe shi, cewa wannan hadisin ma babu shi kuma babu asali da shi a cikin littattafan musulunci, kamar yadda ya kawo mana har ya bayani akan littafin Suyuti Alhawi lil Fatawi. To alhamdulillah, za mu tafi ga Malam Shehi, za mu baka dama. Kaji Malam Usman ya ce wannan hadisin ba babu shi, kuma duka malaman musulunci sun rushe shi, babu wani asali a kansa. Za mu ji kai kuma minti 10 ka, me za ka ce?
To bismillah, astaghfirullah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi. A ba zan tsaya karanta hadisi ba, kamar yadda Malam Usman ya riga ya karanta shi, ya wadatu saboda amfani da lokaci. Kuma ba zan fara kai hari zuwa ga duk da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri, ina fatan ya dawo insha Allah, in ya da sai mu koma magana. A shi wannan hadisi, kamar yadda Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi, ba kamar yadda faɗa ba asali ba ne, tabbas ba asali ba ne ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta haihuwar Annabi, sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata, idan aka ce babu abu, to ba yanda za a yi a ce an je wani waje an ɗauko shi. Yawwa, idan aka ce babu abu, to babu yanda za a ce je ka ka ɗauko min abu kaza, ko kuma shi Shehu Ibrahim da ya ɗauko, tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi, sai mu tafi ta can ɗin. Shehu Ibrahim da ya ɗauko, duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba, insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin, mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa. Alhamdulillah, shi wannan hadisi na Jabir, duk wanda ya kawo an same shi, kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a ɓangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi, musamman na ɓangaren ilmul hadis. Kuma kamar yadda aka sani, Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa, shine al-Imam Abdulrazak As-San'ani, wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shine ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdulrazak As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan, kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko, to Malam Abdulrazak As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa Musannaf, kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam, ya san me ake nufi da musannaf ko. Littafi ne na hadisi, akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnadi ko sahihi, kamar irin Sahihi Muslim ko Sahihi Bukhari. Akwai musnad na Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdurrazak kenan da nake magana akai. Da haka Abdurrazak yana da musannaf, kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata, don ba zan ɗauki shi ba kamar da faɗa ba asali ba ne.
Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdurrazzaq As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafkudi. Na biyu akwai Imamul Baihaqi, ya mutu a yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dalailin Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a buɗe abin da ya shafi magana akan hadisi, sai mu tattauna akan abin da su suka magana ɗin. Sai wanda malam ya kawo shine Imam na Suyuɗi, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba, ina so a nan in fara haska wa Malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi, makon ce malaman hadisi, musamman ɓangaren jarhi da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi, to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi, wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim, bin Hajar al-Asqalani, Imam na Ahmad bin Hanbal. Waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi, to wannan hadisin ingantacce ne. In kuma da'afa shi suka yi, to mai rauni ne. Da haka idan suka zo suka kawo hadisi, wani na ƙasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin, to afuwa, ai mun afuwa, wa ana gabatar da, ana yin tarjihi ne idan aka yi muƙarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na ƙasansa ko na samansa. An fahimta wannan kenan. Da haka shi yasa na da tsayawa ne na ɗan yi bayani. Da haka Imamu na Suyuɗi, kamar yadda na kawo shi, afuwa, Baihaqi da nake magana akan shi, ya rigayi Imamu na Suyuɗi, kuma ya kawo hadisin a cikin Dala'ilin Nubuwa, kuma bai bayyana cewa hadisi ne maudu'i ba. In aka ce mu hadisi maudu'i, hadisin da babu shi, ke kirarsa aka yi kawai aka faɗa. Da haka wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku shine shi Imamu na Suyuɗi ya kawo shi a cikin Hawi kamar yadda ya faɗa, sannan ya kawo shi a cikin Khasa'isul Kubra, littafin sa ne. Ya kawo shi a cikin Hawi, ya kawo shi a cikin Khasa'isul Kubra. Amma za mu dawo akan maganar da shi ya faɗa da shi ta ita Imamu Suyuɗi. Sannan za mu koma gun Kastalani, wanda ya rasu a shekara ta 923, marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma wajen hadisi da ba zan tsaya yi magana a kan shi ba saboda yanayi na wato lokaci, kan in da lokaci na. Akwai Imam na Ajluni, ya kawo hadisin, shi kuma ya yi wafati a shekara ta 1162. Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a ɓangaren da'afawa ko sahawa, Malam Ajluni, wanda a inda ma ya kawo wannan hadisi shi ake akwai littafi Kashful Khafa, ya kawo shi a cikin Kashful Khafa. Shi kuma wannan littafi Kashful Khafa, Imamu al-Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato mawdu'ai. Ya kawo hadisin da isnadin wato abin da wanda na fara yin magana a kansa shine musannaf nawa na Abdulrazzaq. Ya kuma jingina isnadin, ko in ce ya jingina hadisin da Abdulrazzaq shi Ajluni. Ina ƙara jaddadawa, Ajluni malami ne na hadisi, malami ne na sahahawa da da'afawa. Ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi bane, bai ce maudu'i bane, bai ce kuma me a munkari bane ba, kamar yadda malam Imam na Suyuti ya faɗa. Da haka wannan kenan. Wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo malam, kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata. Yanzu to na kawo masa su, ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su, kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo, in magana ne ta rauni, sun yi magana akan rauni, amma babu tsakanin da Imam al-Ajluni da shi Baihaqi da na kawo, ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i. Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam na Suyuɗi, shine kace kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu ga muna da Alhawi lil Fatawi, muna da shi, za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da ya zai kafa mana hujja da shi. Ga Hawi lil Fatawi.
Da haka ni ma wancan insha Allah, kamar yadda na kawo dalailin nubuwa ko na kawo na littafi na Qastalani ko na kawo na amin afuwa yake da suna na ba musamman ba shi da na farko da na fara kawo. Na kawo magana ta malami wanda yake shi ne na uku da na fara yin magana a kansa, a afuwa na huɗu Kastalani. Sannan na kawo shi magana ta huɗu ta Ajiluni da na ce shi malamin hadisi ne, shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba, kuma malami ne mai da'afawa da saha. Da haka da wannan nake bayyana wa Malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne, kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan, za a iya zuwa a duba idan da akwai su, in babu za a iya tabbatarwa. Kaga maganar a ce babu hadisi yanzu idan ƙarya na musu, kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisin, to na faɗi malamai aƙalla guda huɗu ko uku duka, kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi Malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu. An fahimci wannan magana, wannan shine abin da yake ƙasa. Lokaci yayi.
To alhamdulillah, mun ji bayanai daga ɗan uwa Malam Tajul Izzi yadda yake bayyana mana cewa wannan hadisin akwai shi, har ma ya ambaci inda aka ce akwai wannan hadisi, wato kamar shi ma yana tabbatarwa cewa akwai shi, kamar yadda Malam Usman ya tabbatar cewa babu a cikin bayanansa. To alhamdulillah, saura zagaye na biyu, za mu je ga ɗan uwa sai Malam Usman.
Alhamdulillah.
Kana da minti 5 a yanzu da za ka yi ɗauraya akan abubuwan da ya faɗa.
To, alhamdulillah. Wato duba ga abin da take kawo ya taimaka mu. Abin da ce babu shi, in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta, in baka same shi nan ba to babu shi. Kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci. Wani ya yi wata magana, asalin maganar nan Ibn al-Arabi ne ya fara faɗanta shi wani hadisi. Ibn al-Arabi al-Hatimi shi ya fara faɗar wannan magana, kuma shi Ibn al-Arabi wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki da abin da yake faɗa cikin wato Jawahirul Ma'ani, yana cewa alkaunu ba alkaunu kullu huwa Allah ba, inna ma'ashara al-arifuna nara kullu shay'in huwa Allah. Wannan mutum ne bai kira hadisi, shi ya fara maganarsa, sannan sai aka zo kansu wayannan malaman da duk wanda ya kawo ba sika ba ne wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne ya kawo, da ya karanta Ajiluni ba zai taɓa magana akan Ajiluni ɗin ba. Ajiluni na cikin mutanen da suka ƙaryata hadisi. Duba lambar hadisi ko a ce wani ya taɓa magana akan kaza ba shi ne hujja ba. Yana da kyau ka ɗauki littafin karanta Ajiluni, in kai fashi aka to yanzu ka ci amana Ajiluni, saboda shi korewa ya ƙare, ya ce laisa lahu aslun, laisa lahu aslun. Kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun, to babu shi a cikin kutubu sitta. Amma ina so ga shi a zaune, in akwai inda yake a kutubu sitta to ya nuna mana wajen. Na ce babu shi a kutubu sitta. Sannan wannan hadisin abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wataala suka ruguje hadisin baki ɗaya. Saboda duk hadisi baya, hadisi da ya inganta baya karo da Alqur'ani. Idan ka ga hadisi, kam ina malamai suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilam malaman mustalah. Suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina rikita ina karita Alqur'ani, fa alam, ya kai dan uwa ka sani, annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin da zama ƙarya. Suratul wato suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan aka ce da haske. Suratul Alaq sai Allah ya ƙaryata haka, ba annabi baya magana, Allah ya ƙaryata shi. Inda gane hadisi hadisi ne, kaga yana daidai da abin da ma'anonin Alqur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya ƙarfafa aya, aya ta ƙarfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya, to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana, Ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne faɗa ko ya ce Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul Tariq sai Allah ya ƙara cewa bal yanzuru al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi. Allah ya ƙara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi mai tuntukuɗa juna.
To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa na kasancewa mawdu'i, ba a aiki da shi. Sannan maganar ajibi ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko, to in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, ya ce kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya. In ji Sagani, magana Sagani, ba ni magana Sagani. Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. Na to na nuna duniya cewa ni kaina na yi baitoci a kansa, amma da na karatu sai na fahimci ba daidai ba ne. Duk hadisin da ke warware aya, sauran minti 2, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu, to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari, ya ce kullukum min Adam, sai ce wa Adam min turabin, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya karyata wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta.
Afwa.
Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba wa Qur'ani. In kaga hadisi na saba Qur'ani, in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu mawdu, ƙarya ne. Da haka abin da ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu sutta babu. Idan akwai ka kawo. Wannan kutubu sutta ne wannan?
To alhamdulillah.
To kawo kutubu sutta.
To alhamdulillah. Mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya su kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce ba ne, saboda ya saba Qur'ani, kuma shi kansa Ajluni da malam ya bayani akai ya saba. So za mu je wajen Malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka.
Rage waye?
Eh.
Salamu alaikum. Gaskiya an samu saɓani. Malam ya yi wa ya ce Ajluni ya ce ƙarya yake yi, ko kamar Ajluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba ne, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abin da nake so na kalla, ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin Suratul Alaq. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi halitta kalakahu min ma'in dafiq ya kharuju min bayna sulbi wat tara'ib. Wato idan ya faɗi wannan maganar, kamar yana rubuce ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kafin ya yi halitta, sai da ya fara creation na wasu abubuwa, kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi Malam Usman kullum yake ƙoƙarin korewa cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci hasken annabi da farko ba. Aya biyu da ba ma sai na buɗe wani maraji a nan ba. Ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa akhadna misaqan nabiyina. Idan muka ɗauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar, ya sarrafa ƙasar, sannan ya yi annabi Adamu, sannan bayan ya yi annabi Adamu ya halicciwa Hawwa'u daga jikin annabi Adamu. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan wannan yana magana cewa duka abin da zai zama ya tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan shi. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi me a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko in ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halitta annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma lizalik akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun min fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Mahmud, ka samu
Malam, mintuna ka sun cika, kai ma ka tsaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su.
Kai mu wannan.
Bangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu, na yi zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba a irin wannan tsarin ba. Ai zatona yadda kowa ya cika da tumbatsa, in ya faɗi magana zai nuna mana ita. Gata sai ya ce ga gurin, ga kuma inda take.
Haka na so a ce tattaunawa ta zamo haka wallahi.
Na nuna wannan.
Wando da hakan ta tabbata.
Ta ɓangaren mun cika mana.
A ai abin da ka kawo nassin hadisin ne shi na asalin wancan littafin.
A duk abin da malamai magabata suka faɗa na kawo shi ga shi.
To ai a rubuce mu ba ku nuna ba, kuma nan na ga shirin littattafai
A ina nuna, ina duba, ina karanta.
A ba nuna aka yi ba. In malam yana buƙatar shawahid ne, to kamar yadda afuwa, tunda malam ta bayani yana Za mu iya rainawa.
Wanda ke buƙata zai iya samu.
Eh, kun san.
Abin da na so a ce da in mutum ya ka ai ba wani debate ba ne ba, hujja ce. Sai ka ce a littafi kaza da na faɗa, Alhawi lil Fatawi misali, a mujalladi na kaza, a shafi na kaza, gashi, sai ka ɗauko ka nuna mana.
Haka muka na nuna na faɗa.
Misali, a takarda ce ai, takarda ko kowa zai iya yi. Misali ne suna so ina zuwa zan baka dama. Abin da na so a ce ni daga ɓangare na na tunanin abin ya zamanto haka, sai daga kawai kowannen su ardin abin yake yi, yana faɗar suna littattafai kamar ka ce wato ainihin da haddace abubuwan su. To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Hawi din shafi na 325.
Kowa ya yi. Littafin ne babu kawai ba ku zo da shi.
Masu saurare su Masu saurare suka duba za su gani.
Na so a ce kun zo da shi. Shi ne zai ba mu a cikin wannan, amma babu komai.
Ai, takaicewa ne wannan.
Ai mintunan ku ya kare, wannan ko mintunan mu ne. To da ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama, wato da ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa.
To amma kan kala.
A ba na so a yi magana a yi abin da na so a yi kenan. Da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin Musannaf da ka kawo, sai a ce to gashi kuma ya ce kaza misali a Dalailin Nubuwa da na faɗa, mujalladi na kaza, kuma gashi a Jiluni a littafin sa Kashful Hafa da na faɗa, kuma gashi. Na so a ce haka kuka yi. Da malai ya ce a cikin Hawi lil Fatawi, sai ya ce mana haka yake kaza ne, sai ka kuma ga gurin. Saboda abubuwa duniya ce take kallon ku, kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani wanda ake cikinsa, wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan maganar ba a wannan, don magana ce ta ilimi wanda malamai da yawa kowanne ɓangare sun yi maganganu a kansa, illa iyaka dai a kowa ya ardin hujjarsa da kuma dalilansa. Amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su, amma da hujja da aka ce din a kawo, kowa ya zo kuma ya ce ga gurin, ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka ta zamani ɗin mutum ma zai sace, la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne, amma inda nushar ka zo mana da ita ka ce abu kaza kaza ce, kuma ga inda na faɗi ta ga abu, wannan ina ganin da ya fi fito da abin clearly yadda yake. Amma ba hakan, gaskiya kun yi ƙoƙari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai dan uwana sai Malam Ali, shi ma na san lalle na da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan zama.
To Allah ya saka da alkhairi dakta, kuma kamar yadda kai bayani haka ne, amma ni abin da nake so in yi magana fagen aka ce na ɗalibai ne na ilimi. To idan ka ba kai istishhadi, ya kamata a ce duk wanda zai shigo wurin na matsayin shi na ɗalibi shigo da takardar rubutu. Wanda ake buƙata idan ka kawo littafi, to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafi, ka ba da safha, idan akwai ɗaba'a ka faɗa. Wannan duk duniya ta yi da wannan ilmanci. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i, duk abin da ake nema ka riƙe referring. Duk abin da ka kawo ya zama cewa kana da commenting cewa source to the source, ka ce ga source da ka samu shi, ya rage ga wanda ya ji din ya duba zai gani. Saboda yanzu yadda ilimi yanzu, na abubuwan da suke kawo, misali aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin, ga wurin, ga wurin, duka tattaunawa da ta yi gajarta, abin zai ba da wahala. To shi yasa irin wannan tattaunawa tana buƙatar ɗaliban ilimi. Idan akwai ɗaliban ilimi dama su za su ɗauka, sun san wannan abu. Kuma amana ilmiya, duk wanda ya san amana ilmiya, ka ɗauki wani abin da ba malami ya faɗa ba ka nasabta masa shi, ka ce ya faɗa, wannan ba ƙaramin abu ba ne mai girma a wurin Allah da wurin kuma al'umma, ballantana haka jingina wa Allah ko manzansa. Saka yana daga cikin alama ilmiya duk abin da zaka kawo ka tabbata cewa kana da hujja akan waɗannan ababe da kawo. Kuma wannan tattaunawa, alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa tsammanin ni ma za a tattauna a haka. Yanda abin ya tafi, insha Allah na ji daɗi yadda aka tattauna, kuma Allah ya so ya yarda muna sa ran nan gaba za a tattauna irin wannan a samu dama, tun da yanzu ne farko, dole za a samu wasu ƴan shi yasa ga koda a jami'o'i akan yi proposal defense. Shi proposal defense dama baka shirya ba kai ɗalibi, zuwa za a tattake ka. Kaga lokacin da zaka yi internal, shirin da zaka yi ai ya sha bamban da proposal defense. Haka zo external kuma dama already ka riga ka goge. To yanzu muna ɗauka kamar wannan an ɗan fara ne, insha Allah nan gaban an zo yadda za a inganta abin da yadda za a gudanar da abin, wala Allah zai fi haka tun daga dakta a tare da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.
Yawwa, kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji. Wataƙila zama na gaba da za mu sakan zama da za a yi, za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka ne ta Malami, kowa ya yi ardinsa zai ce to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda dan uwa Malam Usman ya bayani cewa malami kaza ya ce. To amma zamani ne ake ciki na wato waɗanda ba su da ilimin sun fi masu ilimin yawa. Kamar mu da ba mu da ilimin, za mu so in an faɗa a nuna mana, a ce ga wajen. Ai matsala ce ake yanzu, in ka faɗa kowa zai iya kirkirar ma abu ya faɗa, kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza, a guri kaza. Amma an ka zo min da nusha ta littafi, na san ba daga gidanku ka zo da shi ba, ko baka isa ka je ka kirkire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba. Amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai ba ne, wannan abun bai inganta ba, ko wannan abun ya inganta. Wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai akan su, kuma ga dalilan kowa, ga inda kowa ya ciro abu. Ina ganin aka yi wannan gaskiya za ku ƙara haskawa mutane wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar yadda muka yi muku yan uwa masu kallo, ba wani tashin hankali ba ne, wannan matsala ce ta ilimi wanda kuma dama ta gaji haka. Mu a Kano an sha yin haka. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali, lokacin da yake cewa anewa Allah wasiƙa, kaga ya faɗi wannan magana, aka tari malamai yu yu, aka ce har gaban sarkin Kano, kaza kaza kaza, ya ce eh shi ma fa ba fa shi ya faɗa ba, kaza ne, Allah ya ji kansa, kaza ne, ga inda ya gani, ga inda ya gani. Saboda haka an saba irin wannan. To amma dai yanayin musamman su wayannan manyan sha'irai namu wanda a dukkaninsu kowa ya musu shaida da cewa suna son manzan Allah, kuma sun zo ne domin kariya ga janabi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan farawa ake gaskiya, kuma mun ji dalilan kowa da ardin kowa. Insha Allah, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu daga inda yake madogararsa. In ya so wataƙila mu ƙara faɗaɗa abin, mu samu masana a ɓangaren hadisi sosai kuma su yi hukunci akan yadda malamai suka yi hukunci akan wannan ƙadiyya, domin wannan ƙadiyya ce da take wato tana da faɗi da gaske gaskiya, kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau mu ɗan ƙara faɗaɗa, ba magana ce ta rigima ba. Kai jahili iri na da baka da karatu bai kamata ka tsoma musu baki a ciki ba, ka ƙyale wayannan manyan su yi maganar su, mu karu mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Usman, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa.
Kafin a gaisa da Allah, ina zuwa.
Eh.
Ina zuwa. Hajiya nan ka. Masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da haka mu bari bayan za a gaisa ba. Har sai wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimci ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na taho.
Malami.
Kwarai kuwa.
Kaji abin da
Wallahi Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita. Da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, kai Idan mutanen da suke kallon da yawa, kana ji Malam Usman, kai haƙuri.
Kana ji malam? Da haka mas'alar nan babbar mas'ala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rungumi juna. In an fahimta.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku, saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen mas'alar da bayanan da suke kunshe da ita Babban lamari.
Kowa a cikin su zai tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu. Amma yanzu kowa yayi magana.
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa babu
sallama. To su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi Wallahi na rantsa da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyarwa Allah da ta manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Ta fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai ake tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi an kuma akan faɗa shi ya da munaza.
Wallahi tallahi.
Me hikima zama mu a nan gurin ne?
Wallahi tallahi ina zuwa. Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna za a je.
To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba. Hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a kana ce mana
Ina zuwa.
Hadisi ne da ke tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah ya kai maka tambaya ɗaya. Ai abu ai ya tambaye ni.
Ba ni za ka tambaya ba.
Ya ce nuna mar inda ya zama shirka.
Ka nuna mana inda ya
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an Innal insana lakafurun mubin. Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah yana da juz'i, to hakika kafirci ne mabayyani.
Ya katse.
Wannan shine ayar Allah.
Malam Usman, abin
Da zuwa ya mun da mun ta dama mun san da abin da yake kafirta.
Idan fa
Allah ne ya kafirta.
Ga tafsiri ai. Ai ga tafsiri.
Ai ka baka buɗe ba.
Gashi, gashi. Yanzu za mu karanta.
Ku bi shugabancin nan da aka abu shugabancin nan da aka Ba da ma a karanta.
An zo inda ake.
Kuma ba mu dama mu ɗauka.
Wannan mai ya katse ne mana.
Abin da yake na wanda da aka naji ko mai dai na
Malam Usman, ba ku kyauta mana ba. Wallahi, wallahi ba ku kyauta mana ba. Kuma ba ku yi harka ta mutuntaka da dattako ba. Ba ku nuna ta a nan gurin ba. Kuma kun nuna mana cewa ku yara ne. Ba gaskiya kuke nema ba. Ya muka girmama ku, mu mutunta ku, mu zo mu saurare ku, mu ba ku ka'ida da rules. Ku yi wannan abin. Mu tsaya mu saurare ku, ba mu yi hukunci akan kowa ba. Sannan kuma da wannan.
Allah ya saka mana.
Ina zuwa, ba na son wata magana.
Shiru da bakin ka da Allah.
Wannan shine rashin girmama mun da kuka yi. Wannan shine rashin martaba mu da kuka yi. Ina menene?
Ayi shiru don Allah, kowa ya shiru.
Don Allah jama'a, ku masu hankali, me illa dan zarar an ce ku gaisa da wani? Shin kana yin abun nan dan kanka ne? Akwai wanda na faɗa kafin ne akan ka ba zai iya mutuwa. Me in ya ga dan uwanka musulmi kuna yaban manzon Allah, kun zo kun tafke kun gaisa da shi, sai me? Ina cewa wannan abun mun yi muku shi a Saudiya. Duk nan ba wanda yake nan a cikin su. Kun zauna da ku a Saudiya, kun rungumi juna, kun gaisa da junanku.
Wannan baka katse ba.
Wannan abu duniya ce take.